Yɛn nso yɛdeɛ wɔyɛ deɛ yɛbɛka anɔpa yi regarding those issues. There's also a story about corruption. Domelevo has been speaking. What has he been saying? The fight against corruption da aka ɗauko ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. One of the things that ya bar NDC suka samu wannan gagarumin nasara shine yadda da al'umman Ghana muka samu cikin su cewa kaman idan aka ba su dama na mulkin ƙasar nan, sun taimaka a yaki corruption. And then there was the ORAL. Up to now, me ka gani? What have you seen so far regarding ORAL? Free speech is under threat. That's what a lot of people are saying. Bayan da gwamnati suka kawo wani sabuwar wato bill da ake son a zo a pass, wanda ji minority wai gwamnati suna attempting ne to criminalize free speech. Is that the case or not? Mun shiga cikin wannan labari. The same minority are also calling on government to submit all flagship programs, su document duka su kawo su ba gidan majalisa, wai domin akwai ababa da yawa da wannan gwamnati suka ce suna yi da bai zo parliament ba, balle parliament su gane haka abin yake, haka abin yake, wai a kawo duka. And of course this issue about the long hair, kamar yadda na fada, mun duba wannan. Fight against corruption, Domelevo ya zo ya yi magana cewa kamar corruption fight sabotaged by procured judges and judicial delays. Domelevo is actually accusing procured, according to him, that's how he describes them, judges and the judicial delay. Ɗan'uwa Bobby Banson kuma yana kira da wannan gwamnati a cikin nasu yunkuri na ganin cewa kamar an yaki cin hanci da rashawa, wai kada a mai da hankali kan wato 'yan siyasa kawai, wai a mayar da hankali kan public servants. Ikirari da nike yi kenan na tsawon mako 3 kenan da na fara cewa kaman it is not just about politicians. Sa'idin politicians sai su mayar da hankali kan kansu, sai su bar ainihin barayi. Don minista dai yi sata, ba shi kawai dai bo dai yi ne da chief director da ke wurin. Shi da chief director da su yi da sauran ma'aikata. Amma in magana ya tashi, sha ce minista, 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 politician, sai a bar shi mai aikin gwamnati da shi kullum wurin yake zamne, ya yi aiki ƙarƙashin Kufuor, ya yi aiki ƙarƙashin Mills, ya yi aiki ƙarƙashin Mahama, ya yi aiki ƙarƙashin Akufo-Addo, yanzu ma kuma yana aiki ƙarƙashin Mahama. Shi wannan mutum guda gudan nan, shi kullum yana zamne wurin, kullum an yi sata amma shi yana zamne wurin. Shi aka ce su kuma a yi mai a mai da hankali kansu. Mai yiwa idan aka soma aka fara bincike kansu, ana jan kunninsu, mai yiwa su kuma sun buɗe idanuwansu, ya so inda ya kamaci a sa kuɗi a sa, kada kuɗi ya bi wani wuri daban. So stories nan kenan, from free speech to government's flagship program, which the minority are demanding a document on, and then long hairs at schools, cut or not to cut, fight against corruption, inda Domelevo ke cewa kamar alkalan kotus da dama da ainihin anya da suke bi suna cin magana, wai shi ke fitinan wato yaki da ake son a yi na cin hanci da rashawa, da kuma ikirari na Bob Banson cewa kamar kada a mai da hankali kan 'yan siyasa kawai, idan ya zo wurin yaƙin corruption, wai a mai da hankali kuma kan public servant. Sannan ku da zuwa. Akwai Ajiya Halimatu Sadiya a kuma fa da wato dan uwa, the only Saddam in Greater Accra politics. I don't know. I keep saying Greater Accra politics because I don't know whether in Kumasi they have some, whether in other regions they have another Saddam. So in Greater, as far as Greater Accra politics is concerned, the only Saddam, the Saddam who was wrongfully killed by America.
Yes.
Yes.
Sannunku da zuwa.
Sannu ka dai.
Na'am. Last week ba mu ya mun zamna nan ba because we needed to do some recapping of our Umma show. Don't forget.
I even watched it.
Yeah, the Umma show Is daf.
duba.
In Bahaushe ya ce daf. We are almost bringing the entire show to an end. There will be the semi-finals actually on Friday. On Friday, don't miss it. Ya kamaci ka zamna ka duba. On Friday, we'll do our last eviction. Then, of course, we break for 2 weeks. Then, mu kawo muku finals nan insha Allah. Insha Allah, wayanda za su je final, ku da kuke kallo kullum dai kun sani. Kun san wayanda za su tafi finals. Yanzu muna da ainihin sauran wato six contestants. Suran juman ga za su zo su yi semi-finals. Six contestants na include Hanun Maiga, Maimunatu Lukman, Muhammad Tahir, Ilham Ahmad Salis da kuma wato Hamida Hussein da sa'an nan Alimatu Sadiya. Su suka saura da ranar Juma'an ga za a fidda wasu cikinsu, ya so sauran su tafi final. In kana son ka ci gaba da wato ganin su a cikin wannan gasa da muke yi, sai ka ci gaba da kaɗa musu kuri'a. The magic number ko kuwa short code da za ka yi amfani da shi shine *920*55#, *920*55#. Sa'an nan ka ci gaba da kaɗa musu kuri'a tare da nasu unique codes. So unique codes nan shine TUS, T for the, U for Umma, S for show. So TUS shi ka kara lamban su. In Alimatu Sadiya kake son ka vote ma, lambanta shine TUS 3. In Hamida kake son ka vote mata, lambanta shine TUS 4. In Ilham Ahmad Salis kake son ka vote ma, lambanta shine TUS 9. In Hanun kake son ka vote ma, lambanta shine TUS 6. Sa'an nan kaya ka vote ma Ahmad Muhammad Tahir, lamban shi shine TUS 11. Sa'an nan Maimunatu Lukman kuma za ka yi ka vote mata, lambanta shine TUS 10. So these are the six contestants da ranar Juma'a za mu yi semi-finals, mu tantance, mu tantace ko ya so wanda za su saura su tafi finals insha Allah. Babu wani abu da aka taba yin haka as far as Ghana is concerned. Kuma muna gode ma masu kallo da mara baya da kuka yi ma wanga program. It is massive, it is massive. When we go out there, yadda mutane ke marmari, abun ba wasa ba ne. Mun gode ƙwarai da gaske. Ku kuma masu faɗi wufi, ku bar faɗi wufi. Masu faɗi wufi da ba su son su ga ana yin wani abu na musulunci da zai kama musulunci ci gaba, ku kuma ku bari. Domin mu yanzu mun daure red armband da na kai nan wani.
Ethiopia.
Kai da da ka kawo muna, mun kawo maka. Domin ku masu criticizing nan, ku BB Naija kuke duba. Kuna duban BB Naija. Jarbabbu zalla. Me shi ya je duba BB Naija? In ya duba BB Naija ya kare, shi zo ya zamna Umma Show nan wurin da ya je ya jawo Kur'ani da littattafai, ya zo ya nuna mana abin da ke ciki da bai kamaci mu yi ba. Amma mai shi favorite program shi shine BB Naija da Date Rush. Shakiyai ba su son su ga musulunci ya ci gaba a saura wurin a box mutane. To insha Allah abin da muke yi muna annabi ne da Allah subhanahu wa ta'ala, annabi ma sallallahu alaihi wasallam. Shi sa kai da zaka kawo muna, mun kawo maka, don muna yin shi ne kan ilimi, ba kan jahilci ba. Sannun ku da zuwa once again.
Sannun ku.
Me, when it comes to the Umma Show, I'm very passionate. Yes, these are the issues. Ku ɗauki guda guda mu tafi. Na suma da kai, Honorable Saddam.
To, kwan lafiya, in gaida mutane masu kallon mu da masu jin mu dai kan wasu kan network, kan radio, whatever. In gaida kowa da kowa. In gaida Honorable MP na, Honorable Patrick Yaw Boamah. In gaida Sarakai Okaikwei Central duka. In gaida delegates and executives of Okaikwei Central. In gaida kakanmu, kominmu, National Chief Imam Alhaji Dr. Usman Nuhu Sharubutu. In gaida sofo na, I think it's been a while na je wuri, amma insha Allah na je duba shi. Kuma masu kallon mu, muna tare da ku. Last week ina gan ba ku enjoy ni da Halima ba, yau mun zo da mu sasanta, mu duba inda ya kamata mu ajiye shi, mu ajiye. Mu kuma muna koyo abu ne, garin da ya ci gaba shi muke nema. Sa Allah ya sa mu gane. With regard to this, a cire barber, a cire barber ga, in ce da mu musulmai ma Allah ya muna baiwa, mun yi sa'a, mun yi sa'a, mu muna daure kanmu. Da ke mai time da wasu nurses ma na ana bi da su at least su sa wani abu kansu, amma ya zama problem. So if today the minister want to strictly yana bi da sa measures for this gaba barber, whether a cire ko kar a cire nan, it lies in his bosom. And definitely once he has started, yeah, he broader consultation, or I say he has done it before coming to put it on bear. It's the Minister of Education, Haruna Iddrisu. Like last week, I heard from somewhere, from a newspaper, that he wants to review the, how do you call it, the educational structures and some of the computer placement in the way things went this time in Nambe. So, but I did review it wanda ya gyara, wanda zai cire ciki, bar komi ya gyaru, because with the computer placement na bai ya sake, don ya sake everything will jam. A previous ba free SHS akan gaba da ba kowa ke zuwa school ba, amma yanzu yaran sun yi yawa, sai ga daga shi personal placement dai ka gaji sa ta wurin kuma duba wuri. Amma in terms of the barber nan dai kuma, I know in kana da special reason why diyanka or your ward kar yi barber, you can go and meet the headmaster. In abin ya fi ma headmaster nan nauyi, ya call on the minister har a samu inda ya kamaci a ajiye shi, komai ya dace. Amma ni na gani yaro ko yariya da barber da gashi da yawa cikin school ma yana distract yaran nan for learning, because ba mini every week, every 3, 4 days, 5 days ya kamaci manka ta miki barber, don in abin ya fara ya sunan shi, in ciki yayi dauda yana musu kakai. So imagine the ward is in school and tana wani, and at times, excuse my words, dandruff ƙarƙashin gashi. Imagine suna ci abinci, shi abin na mata kakai, shi tana scratch, the dandruff will get to the food. Wannan kuma that's part of the risk. So in terms of what the minister is bringing on board, a je deep into it, not just rhetoric. A je a shiga a duba the negativities and the positivities of abin da zai kawo kan table nan. Yariya ko yaro dai till 18 years nan dai barber da ya kamaci ka yi. In ka shiga university, that one you own yourself. From
Why must it be so for us here? Because wanga yanka gashi, yanka gashin ga wasu na kuma suna duba kamar colonial thing ne, ya kamaci a bari, because Turawan nan da muke koyon su na masu sun bari yin wanga abu.
You can't compare whites to us.
Don me sa?
White time da white ke da shi maga ba amma very even ordinary gashin da aka bari kan gama ka ganin diyan wani ma kan da yayi ja, kan da karkashe yi dauda.
Wannan irresponsible parents
Yes, so there's no time.
It doesn't, irresponsible parents, ko an yanka gashi ko ba yanka gashi, because muna ganin yara ma da ake yanka gashin su, wannan nan kaga gashin shi na baka ka duba an yanka ba ka
Esa gashi an yanka to be a little bit.
So Must that stop wanda shi ya zama responsible parents from keeping the in yaron shi na so ya keep gashin shi?
Government institutions, a cire ka barber, that's all. In private ne, private own themselves, you can decide on what
But for instance, muna tashi muna yara, da safin ga I talked about it. Ajiya ke ne mace, schools na akwai public schools, akwai private schools. At the basic level, mu duka mun san private schools nan sun fi ƙoƙari, sun fi public schools nan ƙoƙari at the basic level. Kaje most of the private schools ba su ban yaran nan suna yanka, sun allow yara suna gyara gashin su. Me shi ya kiso kiso dai yi, In femi mai shi dai ya zo da shi school, ko menene dai mai shi dai ya zo da shi school. Amma at the end of the day, an je an yi exam, su sun fi yan public schools nan sun fi su ƙoƙari idan ya zo wurin exams. So don me yasa at the SHS level dai da tilasta wai su yanka? I don't understand, because these are the facts da ke ajiye. Ba wai don abin ya zama wani ta'ada ne da mu aka je aka kirkiro lokacin colonialism da dole ne kamar Ghana mu yi da kanmu kamar mu so mu sake shi sa ba mu sakewa, dole ne a yi koda, I mean, the facts on the ground na gwada cewa kamar wannan bai affect koyon abin su. Na'am.
Na gode, Malam Fari.
Na'am.
Da farko muna fara godiya ga Ubangiji Sarki mai sarautar da bai tashi wani ya zauna. Muna kuma gode ma Allah da ya yi mu musulmai. Muna kai yawan salati ga annabinmu Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam, الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
sallallahu alaihi wasallam.
Muna kiran manyanmu masu arziki a tajiran Ghana, zo Baina TV a kawo kasuwanci, a zo a yi talla, kuma a sponsor Umma Show kamar yadda brother na ya faɗi. Ana sponsor shows da yawa garin Ghana, cire jikin mata na cire jikinsu, mammanmunansu da duwawansu suna gwada ma mutane. Yana muna kyau, yana muna daɗi, shi muna discuss. Don Allah a zo a sponsor Umma Show, ko ba komi Umma Show mun ji Allah ya ce, Annabi ya ce, da Allah ya yi taba zuciyan wani yaro ko wata da ke gidan auren da ba ta yin daidai ta sake. Wani namijin da ke walakanta matan shi gida yana duban, ya duba ya ji Allah ya ce, Annabi ya ce, la Allah ya taba zuciyar shi. A zo a sponsor Umma Show ya je gaba. Wannan is by the way, advice da nake ba mu da kanmu da kowa. Malam Fari, ni astagfirullah, batun ai baban ga ni na tuyi batun shi te domin Malam Fari, kasan muna ganan ga muna ganan ga wani yaro ya je Achimota School.
Masha Allah.
Da dreading shi.
Rasta guys.
Ya zama hullabaloo garin ga.
Aka ce ya yanka.
Aka ce yanka, aka ce kare yanka, ya affect menene, ya yi kaza, ya yi kaza. Yaron nan kuma shi ma parents shi na gwada kamar su religion da su suke yadda da nan, gashin sunan yana part of dokokin su na religion su. Ghana is free of religion, ko ba haka nan ba? Kowa ya yi practice religion shi, ko ba haka nan ba? Haka muke zama good. Ka san mu ma musulmai ma cikin religion mu ba daidai ba ne mace na yanka gashin ta tana baba baba ba, ko ba haka nan ba ne?
Haka ne.
To nan ga ni na zama kan dandalin ga in advice da ni priority na ne yau muna da musulmi as a education minister. Da dokan da na mai ya kawo farko shine kowane government school, public school duka na both Christians, Muslims, wane ne duka suna zuwa wurin. Da a ba mu ma musulmai ma hanya ma yaranmu su rufe hijab cikin class, amma ba ba su ba. Duba yaranmu na zuwa Presec nan ga, in yare ta rufe hijab kanta ta kai Presec gate na shi ta cire.
Ta fite. Ina sai nan ina gani sometimes mai shi gaban mun gano.
Na she me she cire.
Dai fite, wasu na zuwa kasan gashi su zo su fite tukun su wuce su
Su wuce. Kuma if Ghana constitution ya ba mu freedom of religion, why should Muslim children a wangansu cikin public schools kamar kasu sa hijab? An daga kai yaron ka missionary school, ko ya kuke kiran shi ma ne?
Mission school.
Mission school.
School.
Good. An ka kai diyanka mission school, ka bear the consequence. Ka san kan wannan is under wani church.
Wannan kai kaje da shi.
Yes.
Don akwai skuran musulmai.
Akwai skuran musulmai yanzu, kuma akwai public school da wurin nan ba mission, wurin nan ba dole ba ne. Kai ka yi abin da kake yi. Wannan ma suna da wani days da suke zuwa da shi worship.
Church.
Wednesday.
Worship Wednesday worship days na ma in public school na da bai fiye zama dole ma yaran musulmai su je ba.
Mu muka bari an maka wai wan ka wuti huwa.
Yayi wai yi bone.
Yi yi bone.
So that's what I'm expecting, because kamar yadda ka faɗi nan, In dai ana batun gashin yaran na ya distracting su daga school, ina son tambaya wani abu.
Na.
Yaro na ya yi barber school te ya saba da barber, yariya na ta yi barber school te ta saba da barber. In ta je gidan mijinta, mijinta ya ce ina son ta tara gashi, ta tara gashi, ta yi ta gyara kuma?
Ba ta iya.
Ba ta iya gyara ba. I said, why not school nan da gwada mata yadda za ta gyara gashi?
Wurin koyon abu kenan.
Wurin koyon abu kenan.
Solid, solid point. Wurin koyon abu.
Wurin koyon abu kenan, saboda ana ce ma yaro in da ka school ka iron riganka, ka yi tucking, ka yi menene.
Ka gyara gashin.
Saboda ka gyara gashinka.
Yi tucking, iron riganka, gyara gashin.
Gyara gashinka, yi wanka cikin kullun sefe. Parents, yaran nan sun zo school, gashin su nan suna da dandruff, akwai maganin dandruff, ku sai musu. Mun sai yaran Turawa na zuwa da gashin su da Allah ya yi musu. Mu ma muna da natural hair. We don't allow perming in this school.
No.
Natural hair ta bar shi.
Gyara shi.
Amma ta gyara.
Ki ta wankewa, kina gyarawa. Akwai man kade ki lakata mai.
Akwai man kade. My brother, in na cire maka gashi na ka gani, kai kwana.
Masha Allah.
Ni locks ke kaina. In ka ga locks na ya yi sawo kuma yana da kyau, kuma ina gyara shi, ina shafa mai man kade.
No.
Yana da ban sha'awa. Ka understand ko? So an tun school ba gwada muna mu gyara gashin mu ba.
Haka ne.
Mun kare school mu yi kaman mole gida, because abinda na yi baba ta yi, na je school, mijina wai bai son mata kwali-kwali. Yana son mace da ke da gashi. Duba, wannan miji na nan, gashin matan shi ke attracting shi.
Haka ne, haka.
Kuma in ka duba mace ma, gashin mace na gyara ta ne. Wannan mace na nan ta in ta yi baban ka gan kanta,
Yana Confidence level ta ma ya hau.
Yana bar confidence level ta ya hau. Duba mata da yawa kanmu, shape kanmu bai da kyau.
Haka nan ne.
In muka yi baban ka gan kanmu da goshinmu da muke da shi, Allah baka neman wannan mace. Amma the fact that tana da gashi yana cover ni she bar kanta jikinta.
Wai ɔbaa anim nyam egyina ne tirinwi.
Ɛne ne tirinwi.
Ah,
Ne tirinwi. So you see, ni wanga wula balu a yanka gashi a yi menene nan, I don't see it, because ni na gan manya-manyan kasan ga yan da pictures su, school time pictures, afro ni. Ko karya nake yi? Afro ni. Shi ka gansu da afro sun shefe shi fine. Da shi suke wangan su mannin mun nan. Kuma da ka ga me shi, in mace nan ba ta yi afro ba, ta yi kison zare kyau. Dama akwai kison da ake kiran shi school girl.
Eh, school girl, na tuna, na tuna.
Akwai kison da ake kiran shi school girl. In dai wannan ne, a kawo waɗannan abubuwa a revive shi. Amma gaskiya mace ta yi ba ta je school da ni ban gan shi kaman shi zai bar ta zama decent ba.
Is Haruna Iddrisu disappointing us, mu musulmai?
So wurin nan ne muke son mu jawo hankalin shi in ya manta, don na san shi yana da ilimin karatu kadan ko da yawa. Ban san level of ilimin karatu shi ba, amma ya tuna kaman cikin musulunci mace ba ta, bai kamaci ma mace na baba gashinta. To yanzu ta yi baba nan ta sake gashin nan cikin school ko alhalin mu ma addinin mu ma ya ce mace ka ta sake gashinta ba ne sam. So ya zai da mu, mu musulmai nan da muke cikin public schools? Ya duba dokan nan ya aje shi da kyau, in ma ya ba mu iko ya duba hijabin ga akwai wani gudan da ake ce mishi ya ta yi ba shi kankani ne haka. It's just round on the neck. Shikenan, a gwada muna yaran musulmai mun nan da ke da gashi.
No, ba ma wannan kawai ba. Ni na so musa a zuwa kai wani lokaci ba. For instance, schools da ba ya zama government school ba, mission schools ba, a kai wani lokaci ainihin uniform su da suke sa wannan, akwai uniform musulmai ciki.
Kawai.
In matan in arnan an ban su sa suna su guntun, a bar ta musulma ta sa nata yayi daidai da ka'idan addininta.
Addininta.
Da musulma da ta ce ita ba ta sawa, ta sa na arnan ta sa, ba wanda bai tilasta mata.
Ta sa, ba wanda zai tilasta.
Amma wanda bai son shi ya sake jikin shi, amma wannan school yake so ya je, har dai school ya zama sukurun gwamnati, ya kamaci a bashi dama ya tafi wannan school.
Domin in yau muna proud da mu partin mu mun kawo musulmi da arne, so Islam and Quran and Bible are going into the Jubilee House. So what is wrong in public school ya zama Quran and Bible? If you are a Christian, you can dress your Christian way. If you are a Muslim, dress your Muslim way, but the uniform is one color.
Kalan nan guda ne, the same dunki ne, amma na musulmai na su sun fi gane shi su yi shi dogon hannu mata. Rigan nan pinafore ne, rigan su ya sauka musu, kar ya zama yana kan cinyan su ne, kan abin ga kan gwiwan su ne, ba shi haka nan, amma ya sauka. Duba yau da SS garin ga rigan matan nan dogon riga ne.
Haka nan ne.
Yau sun yi shi skirt and top.
Haka.
Skirt and top nan na wasu yaran mun ka gani kai kwana, my brother, suna dunka shi ne to the extent that yau akwai wani maganin shashafawa hips ka ya tashi, duwawun ke tashi. Duba in me shi ta sa tana tafiya, wallahi in ka gani Ranka ya bata.
Ranka ya bata. Amma wai don da ta school.
Amma wai don da ta
Kuma muna cikin secular country da wai ba tilasta ma wani ya abin da bai so. Shi a sa ka'ida na zuwa school da shi wannan ka'ida bai yi daidai da ka'idodin addinin wani ba.
So me, I don't see decency.
Shi muna da manya kuma da suka zama musulmai ciki da an ba su manyantakan no, she su zo su ma suna muna magana kamar arna. Eh, she su zo suna muna magana kamar arna. Ni dai ni magana na ne, magana ga ya kamaci yi wani.
Eh mana, ah.
Ni magana na ne, in an baka matsayi as musulmi, especially in a country where we are in the minority, da ba taba yin wani abu da ya daidai da ka'idan musulunci garin gaba, shi dai mun tashi mu yi magana. Holiday ma da ake bayarwa mu ba mu wani ba, shi da muka tashi muka yi magana, shi zama kin wannan lokaci aka samu shugaban kasa da ke jin mana. Da safin ga na yaba ma Rawlings da matan shi da sassafe. Muka samu shugaban kasa da ke jin mana, shi ya ji mu, shi ba mu holiday.
Wallahi.
Shi aka zo fast forward, aka zo aka samu da aka, oh, abin yayi kadan, yayi kadan, shi muka samu another shugaban kasa, shi ya zo yayi muna.
Ya kara muna.
Na ce kowane party na da abin da yayi ma musulmai.
Ya yi ma Musulmai haka.
Kuma ba abun da aka muna wai don ana son a muna ne. An muna ne wai don mun tashi mun yi yaki kai ne. Mu gane fa, mun tashi da muka tashi muka ce zango ya saura baya, zango ya saura baya. Muna nan muna kuka, muna kuka, muna kuka. Sha Akufo-Addo ya ji, she create Zongo Development Fund. Da wannan gwamnati ya zo kuma yana aiki da wannan, ba rusar da shi ba. Da hajji ya zama muna problem, muka yi kuka, muka yi kuka, shi aka create Hajj Board, aka create muna Hajj Village lokacin Mills. Kun gani ko? Shi yasa in mu ba mu tashi mun yi yaki ba, kuma yaki nan ba mu da mu yi ba, mu namu ne mu yi magana.
Haka nan ne.
Wakilanmu da kuke cikin gwamnati, na ce wakilai mana musulmanmu da kuke cikin gwamnati, wanga karo an bamu kuma an samu wuri mai kyau. Interior minister mu musulmi ne, education minister mu musulmi ne. Ba mu son ya Haruna Iddrisu ya kare mulkin shi as musulmi, ba matan yaran zango 'yancin kansu na tafiyar da rayuwarsu yadda suke son su tafiyar da su a matsayinsu as musulmai su kurai ba. This is our opportunity. If we miss this opportunity and we go about talking like the way Haruna Iddrisu is talking, ya kare shi da kanshi ya je zamna gobe ya yi da na sani. This is an opportunity.
Wallahi.
Don wanga ba maganan hey, minister da kanshi ma kanka ma ka je ka tutura mutane. Get up, come and advocate.
Advocate yin son ba hanyar pass muku.
Come and advocate for it. And I will do it. Come and advocate for it and I will do it.
Wannan muke expect wurin shi.
That's what we are expecting.
Abin da muke expect wurin shi kenan.
Eh, don ni dai abu dai da ke damuna, yariya mace ta tashi kafan tanga ba taba gani ba, kafanta ba taba gani ba, amma da ta shiga SSS sai ta yi tana fi da jikinta, tana sake jikinta, tana gwada ma arna.
Allah takaici.
In za ta shigo zango sai ta rufe jikinta. Subhanallahi, abu ne da ke cin mana tuwa kwarya da ya kamaci mu tashi mu yi yaki kai.
Wallahi.
In akwai yanka gashi, a bar mu arna. In akwai shiri da ke kai daidai da gwiwa, a bar mu arna. Amma mu musulmai a ba mu dama mu yi shirin mu yanda ya kamaci mu yi shirin mu.
Haka cikin public school.
Ba tilasawa.
Wallahi cikin public school.
Ni school da na je a kuma dan secondary school, ban ba ku story ga kadan, ban mutane su san yanda muka tashi muna yaki da yi. Mun je mu iske ba masallacin sallah. Ba wai ba musulmai cikin school ba, akwai musulmai, amma ba masallaci, ba wurin sallan ma ne. Sun ajiye box box ga takardun box box ga wani ƙarƙashin itace, babban itacen mango kusa da garkin ragunan su, suna kiwon raguna, ake sallah wurin. To ka zo in da ka kai sallah, ragunan ga sun zo sun saya kai, sun yi boli boli, sun yi shi dai ka bar sallan, shi dai ka koma dormitory.
To wanda ma ke yin haka, watchman school kenan, don ya zama musulmi.
School nan ne. Musulmi.
Ya zo, amma yaran da sun shigo school ba su sallah don ba masallaci, ba yanda za su yi su yi sallah. Yana gida ma ana bugun shi ne je yi sallah, ya zo school ba masallaci ya yi.
Ai, ya kwanta ya yi kwana ya kare.
Bai yi. Kuma ba teacher musulmi.
Musulmi.
Da mu muka shigo, mu Kumasi muka fito muka zo wannan kauye Kumasi kuma dai har dai ka fito zangon Kumasi da addinin musulunci ga ko ina ka je shi an gani.
An gani.
Da muka kai wurin muka ce a'a, mu ba mu yadda shi an yi masallaci. Muka je muka shiga gari, muka je muka nemi limamin gari, muka ce mai kamar school nan da ke ajiye nan, kun bar annan nan sun ci gaban mu, ana yin church wurin. Mu yara kanana fa muka shiga kaje muka gaya musu ana yin church wurin.
Amma ba sallah.
Ba masallaci, ana tilasta muna mu je church service. Sunday wai mu je church service, Wednesday wai mu yi worship. Muka ce ba mu yi, a buga mu. Muka yi magana, shi su ce muna school nan ba school musulmai ba ne.
Look at this.
Amma da yake mu mun san left and right, mun san kamar school gwamnati ne, shi yasa constitution Ghana, don muka zo ka zo form 1 nan ana gwada muku constitution. Muka gani cikin constitution ya ce right to religion, kowa na da dama ya yi bautan shi. To don me yasa ake tilasta muna mu yi bautan arna? Muka shiga muka ga liman, muka je muka argue case mu, ya kira jama'an unguwa, ya ce ga maganan da ya zo.
Na gode.
Yaran wai suna neman a gina musu masallaci. Muka zo, headmaster shine babban Methodist unguwan, wai bai yadda. E Japan sunan shi kenan, I don't know whether he's still alive. Wai bai yadda, wai bai yadda. Muka bi left ya bi right, muka ce wanshe mu mai na zango mu ƙyale shi. Ah, yana sai gaba da ya ga mun doki mun shishirya blocks bayan kitchen school, muka shishirya blocks, muka nome wurin, muka gyara wurin, muka doko tabarma, muka kakkawo tabarma, shi mu zo mu shimfida. Haka muka fara muna yi kadan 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 kadan. Shi da kanshi ya zo ya ga kaman ba masallacin da muka yi shi block block da muka aje muna yi kaman muna masallacin nan yana taimaka ma school ne, amma matsayin shi as babban Methodist na garin bai son ya bamu dama a ce kai school ka kabar aka zo ana masallaci ciki. Shi yanzu shi ya ƙyale mu kadan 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 kadan, shi muka kawo siminti, muka kawo kasa, muka tone foundation, muka yi dai irin short one nan. Ya zo ya iske ya yi tafiya, mun jira ne da ya yi tafiya shi muka yi. Ya zo ya iske kokon shi ya tashi. Don me yasa muka yi? Wai ya kakkara. Muka ce a'a, kakkarawa ne ba kai ka kakkara. Muka argue case mu, ya bar mu. To yau ka ji an kafa abin an ya zama babban masallaci.
Masha Allah.
Mu muka fara. Shi yasa mu ba mu tashi mun yi ba. Story, long story ne, na dai cut in short.
Mana.
Ƙarshe blocks school muka gina da shi. Ƙarshe shi ya zo bai wasa da mu, domin lokacin church service ne kai yaran musulmai da ba su son su yi, she su gudu su fita su shiga cikin gari har a kare tukun su shigo. Ba da muka gina masallacin muka kafa, lokacin mun gina shi kasa haka, shi muka sassa itace muka kafa.
itace aka Kafa kai saboda rana.
Da muka kafa, shi zo ya ga kaman ba shi, muka ce, muka zamna da yaran musulmai duka, muka ce kuna ji, in lokacin church ya kai kuma mu shiga cikin masallaci, don muna yawo yawo headmaster bai yadda.
Bai so.
Shi mu ma mu shiga cikin masallaci, shi zo kin zo ki iske ni na zama chief imam, mu ta wazi, mu yi mu yi mu yi mu yi mu yi kaɗan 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 kaɗan, headmaster ya zo ya accept.
Ya ga kamar discipline ma ya zo.
Sunday in suna church service, mu kuma muna masallaci. Wednesday in suna worship, muna masallaci. Ranar Juma'a a ba mu dama mu je mu yi sallan Juma'a masallacin, cikin masallacin su.
Allahu akbar.
Abinda muka bari school kenan.
Masha Allah.
Kuma insha Allah kamin mu bar school, school bai taba yin ƙoƙari academically kaman karonmu.
She lokacin
Kuma mu muka sa samu lamban da ya ban school ta samu single digit, Ba ta taba samu ba.
Sunan shi digit.
School ya samu. Shi yasa har yau har gobe school nan kaje wurin mu mun kafa tarihi, sunan mu na mande wurin. Kaje wurin an ce maka Yusufs, sunan mu kenan.
Yusufs. Allahu akbar.
Ni da brother na. Shi yasa abin da ke ciki kenan. Sa abin da ke ciki kenan, in mu ba mu tashi mun yi yaƙin nan ba, bai yi.
Yasa gaskiya dai a taƙaice magana nan da nake so in kare da maganan gani, Honorable Haruna Iddrisu, mu zaman shi as head of education garin ga, education minister nan, gaskiya abin da muke nufi ko kuma abin da muke expect ya kawo muna ba shi ke gaba ya bar batun sake gashi cikin school nan. Addinin shi ma bai gwada haka nan ba, kuma ganan ga Is freedom of right to Right to worship.
Religion.
Yasa ya hankuri abin da ya zama kuma bugu da kare. Ina so in kai wanga kuma in doki opportunity gan gaya mishi kama ya duba muna school mu. Malam Fari, kaga kamar yaran mu KG 1 to class 6, ba gan kamar half bag of cement suke aza yanzu to school for the whole 6 years.
Bayan su Bayan su.
Wallahi wannan abu na ya kamata mu tashi mu yi batun shi kuma. Yaran nan, duba, school na bon su saboda bags su, books da suke aza.
Ah, yaro ya zama.
So let's save the children from the street.
I don't know whether they have timetable actually. It's like every day so that you go on the subject.
That's good.
Malam Fari, ka gani, ni PTA chairman ne cikin school yara na, and we've come to conclusion kuma textbooks will be kept by the school.
No. Yes, that should be the
Textbooks and keep cikin school na, either individually ko school na da kanshi. Za muna mun shi kamar mu parents na mun sai textbooks na ba mu sai mu yi drawer a sa books na, protect books na.
Cupboard.
Kuka zo koya abu wuri, in wani da assignment gida, the person will assign for the book. A book. Shi je da shi gida, yi shi assignment na, shi kuma kawo the next day to ease that pressure.
Shi Shi bookun shi na no.
Yes.
Amma ya keep shi school.
Haka nan ne.
Yana da assignment. Shi je
Don nauyin bag da ke, wallahi ba easy ba ne. Ka gan yaro na gajiya.
Bag ne o.
No, I don't know how many subjects they teach them in a day.
Yanzu da yayi yawa wa da day, like a day.
In a day, na san ya yawa ya yawa, maybe maybe four.
So they should bring us a timetable.
Three, It's not exceed four.
Four subjects, ko three subjects.
Yaran na wahala.
So in haka ne, don me yasa yaro ne kwashi kayan duka ya sa Daga nan gaskiya ne.
Ya sa cikin bag, up and down, up and down. Chale, duba tun Libya Quarters ga yaro ya tafiya har Presec, ya samu ciwon haka kari da kuma spinal cord.
An yaro kare school ya samu ciwon haka
In fact,
Malam Fari,
gaskiya.
wannan ya kamata ya duduba.
this is This is the reason why Dr. Mahmoud Bawumia, digitalization aka abin da ke gaban kanga nawa ake sire shi, yaro ya samu courses da dai na yana kan machine ga.
8 years na cikin ya fara Da shi daga school na.
Course na kan machine ga aje na floor, na floor, bari magana.
Floor na ne, floor na ne.
Aje na floor. No.
Ba magana abin da ya kawo daga
Mr. Digital, Dr. Mahamudu Bawumia wai yaran a sa Yes, a sa komi kan laptop ko wani machine dan da yaran isa ne fara ba laptop na da suka zo sun raba first face of the laptop na kariya.
No, but it's a good suggestion.
John Dramani Mahama, His Excellency, ya raba first face of the laptop. It's good. Isa aka sa courses nan kawai isa aka kai wuri, you just open and the lecturer or the teacher will start teaching.
In the KG1, KG2.
Oh, one of the from like you are crying for them. They are also part of us and they have some small palm top so to use I. Komai yana fara, but bature bai zuwa da books cikin school.
Karfin mu bai kai wurin nan ba ne.
Shi ne wanda ƙarfin mu no. Karfin mu ya kai komai always.
No, I think I think if mun ya mu yi, it's not
Muna jan baya, muna jan baya, ba mu kai wuri yau.
Manyan mu ba su yin.
Hajiya, Hajiya, Hajiya Halima.
Fadi ne, talk is cheap.
Halima.
An faɗi maka digitalization coming to give you one.
Halima. Halima.
Ba yi.
Halima.
My brother.
Halima.
Ba yi, shi yasa mun sai, Amma ya kamata mu duba education minister na ya duba cupboards da kowane school na da cupboard, yanzu ba su yin.
Komi ana farawa kadan kadan ne.
Ina appeal to in shi zai muna in PTA da suka ba mu hanya, PTA mu yi ward, mu yi cupboard ma yaran nan, saboda cement bag da yaran nan ke azan nan da gaskiya it's not, ba shi bane. Na gode.
It's not.
What is-
Esa, that's why you don't have to use the sneak bag.
What is cement bag?
Use the digital means of helping the children. Dr. Mahamudu Bawumia, where about yaran duka laptops?
What is cement bag?
Suna use laptops na. Wannan courses na kan laptop. Yaran sun koyi abu. Bature bai wanga mistake. Muna kashe yaran mu. Yaro ya sa book bayan shi kafin ya kare class 6 ya zama a tata. Yaya. You see, so this means digital means Dr. Mahamudu Bawumia wai digital. A je digital, yaran nan su koyo, su fara koyo computer nan kadan kadan kafin su kai JHS nan, SS nan, sun yi, they are okay with the laptop. So they will go to school without books. Komi ya so yes, everything will be on the laptop. Ya je buɗe in yau science da ya buɗe science wurin komi da gwada yana wuri. In textbook ne ya buɗe Google textbook ne, ya samu textbook nan. That's what we do in the universities.
All right.
There are some of the books you don't buy, you just Google and you get it and you read it through there. It's like wannan duka we start from somewhere. Mu kuma mu ce mu gira mun yara no, we are there. We are there where we are now, we are there.
All right, let me Let me read some messages. Wannan wai sunan, I don't know whether namiji ne ko wai Zuraju. Maybe namiji ne.
Suraj yake so.
I'm Muslim by Tuba. I love the religion of Muslims. That's why I Tuba. But now I can see Muslim life is going out of line. Please, if you close, please you can send me so that we can have a discussion on something. Thanks. All right. Me shi na gwada cewa kamar shi musulmi ne, amma ya tuba ne. Wai saboda yanda addini, yanda musulmai muke rayuwanmu Shi ya ba shi sha'awa ya ban ya tuba ya zama musulmi, but da ya shigo cikin musulunci ne ya ga yadda wasu suke yin nan bai da kyau. Gaskiya shi sa aka ce musulmi duka ya kamaci ka bar rayuwanka ya reflect addininka, saboda wani ya duba rayuwanka kawai, addinin musulunci ya bashi sha'awa, shi kuma ya join.
ya reflect addinin
Alright, definitely na kira ka ya so mu fira. We and why it has to be like this, my brother Malam Fari? Mai shi na tambaya, wai sunan shi Sansul, yana tambaya ne wai don me sa ma ya kamaci abin ya yi haka. Yana yin haka ne domin musulmai idan muka samu anya, muka samu dama, muka shiga cikin arnan, shi muna son mu yi rayuwan arna. It's like yau nan ba tun motivation na har wayo magana guda ne.
Wallahi.
Muna son kwaikwayo da rayuwan arnan. Ya gwammaci mana mu mu yi rayuwan mu, su su yi kwaikwayo da shi.
Allah.
Problem mu duka kenan. Wai Haruna Iddrisu pa, we want him to fight for our girls to wear what they want to wear in accordance to Islamic laws.
Wallahi.
Salamat ta kawo wannan. Jalaluddin, wai they are not learning at all. How did the dreadlocks affect the Achimota schoolboy? I'm disappointed in Haruna Iddrisu. Mun tuna this Achimota boy nga wanda ya rasta nga lokacin nan kikikiki koka koka koka, at the end da ya zana da ya rubuta exams ya kare, he emerged as the best student.
Allah shine best student.
He emerged as the best student. So fight in the family suka fight, suka je da maganan kotu, aka ba shi dama ya keep dreadlock.
Gashin shi.
It worked.
It worked.
So the family made the argument that ba dreadlocks sunan dai bari ya hana yaro nan koyon abu ba.
Koyo abu ba.
If it is so for him, then it has to be so for everybody.
Eh, yasa ni magana ga gaskiya ban ji daɗin shi ba ko kanka.
Yes. It has to be so for everybody.
I didn't expect this from
Ba batun yayyanka gashi bane, a bar yaran mata su yi kaman maza.
Eh.
Wai this is the best one for me as far as Zongo is concerned. Malam Fari, Allah ya kiyaye ka. Kai kuma Allah ya kiyaye ka, Muhammad. Another Muhammad here, wai Allah ya kiyaye ka, Malam Fari, for the good work you are doing for Zongo. We are really enjoying the show. Thank you very very much. Outside land, ban sani ba ko Najeriya mai shi kenan. Wai masha Allah. Kai kuma mun gode ƙwarai da gaske. Wannan wai sunanta Rumaisha, wai frankly speaking, I don't know, but you seem to amaze me with the way you do your morning show. You speak your mind but still stay away from controversies. Zongo is proud to have you. I'm also proud to have you as a viewer. Thank you very much. One way, I'm really enjoying the show, Malam Fari. You are really solid. And the lady, I think this was earlier. Hikma, this one is for you. And the lady is not doing bad at all. Keep up the good work. Wannan kuma masha Allah, Fari, always on point with his points. Allah protect you, big man. I'm not a big man. I'm just Malam Fari. I'm just Malam Fari. Yeah, thank you very much for the messages. Kai kuma kai ka turo mana naka 0553 683 010. Straight up, Kojo Oppong Nkrumah has been speaking, and this is a publication by Citi Newsroom, where the minority in parliament has expressed concern over what it describes as an attempt by the government to criminalize free speech through a proposed new legislation. Wai wata sabuwar doka da wannan gwamnati suke so su kawo. According to the caucus, a draft bill currently in circulation seeks to make it an offense to post or share comments online in online chat groups that may be considered offensive or inciteful. Kana nan kai kaga wani ya turo maka wani abu, ya forward maka wani comment, ya forward maka wani video, ya forward maka wani audio da wani ke zagin wani, ko wani ke attack wani, ko wani ke sharing information da ba information gaskiya ba. Wai da kawo wani doka, wai wani takarda na yawo yawo yawo, an rubuta wani doka kai, ana son a kawo gidan majalisa a zo a yi aiki da shi. Shin Kojo Oppong Nkrumah ke nuna cewa kaman wai wannan abu an da kawo ne a zo a taka hakkin ɗan Ghana na wato shi kuma yin magana da tofa albarkacin bakin shi a kan ababa da ke tafiya a kasan nan. According to the minority, they believe the move stems from President John Dramani Mahama's recent directive To trace the IP address. Shekaran jiya ga shugaban kasa ya zo ya fito ya zo ya ce kai da aka yi aikata irin waɗannan laifuffuka a kan yanar gizo-gizo, an trace IP address ka. Wai mai yiwa wannan a mataki da za a doki ya fito ne daga shi wangazance da shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi yayin da yake tattaunawa da manema labarai ranar Lahadi, rana wato 26 watan Oktoba. Shi member of parliament na Ofoase Ayirebi, wanda kuma a kasancewar shi tsohon minista ne na information, Kojo Oppong Nkrumah, ya yi gargaɗi zuwa ga gwamnati. Ya ce wa gwamnati cewa kamar wai su janye, su bari, su bar wannan abu da su da su yi da zai zo ya taka hakkin mutanen Ghana wanda dokan kasa, wato kundin tsarin mulkin kasa ya ba su, wanda ake kira freedom of expression. Ga turancin da ya yi wai, "What we are seeing appears to be a draft and they want to consult on the draft. From what I have seen, this draft is dangerous, though not surprising because the president first announced that they are going to use the national security apparatus to go after people who make comments on social media that they consider, for whatever reason, whether it is under hate speech or whatever they consider unfavorable, they are going to search for your IP address and get the security apparatus to go after you. The president said it, according to Kojo Oppong Nkrumah. He added, it is not surprising that his minister is following up with a draft bill with such wild provisions in there. Other few decades ago, over last decade, sorry, over the last few decades, various countries have been moving away from criminalizing speech. There are other remedies for speech that may be deemed unfavorable. It is a dangerous encroachment on the area of free speech. The government needs to tread cautiously. There are a group of people who also think that recently we've seen some countries and oist governments in so simply because they are trying to gag the youth or they are trying to gag free speech. Wannan gwamnati ba su sa hankali ba, irin abu haka ya faru ƙasar Ghana. If you are on TikTok, you realize that a lot of the TikTokers have started complaining about this so-called draft bill da ba tun soma aiki kai ba, and the laws in there are such that zai ba Communication Minister Sam George iko da ba taba ba wani single government agency ba, da iko na arrest mutane even without an arrest warrant, in dai sun zamna sun tantance maganan da kai ko wani publication da kai ko wani abu da ka wallafa, suna ganin cewa kamar ka taka wanga sabuwar doka da za ka fa. This is what it is and we will look at it. Honorable Saddam.
Na gode, Malam Fari. You see, it's good you've gone, you read through, and bai taimake mu as a country. Kar yan parliament ko His Excellency John Dramani Mahama ya zo ya samu bakin jini. Abin da dai yinga bai taimake shi. TikTokers are there, bloggers are there. They were the ones who campaigned for you. They were the ones who used the words of Kennedy Agyapong for you last minute. You even, kai da kanka ma, ka jija wasu video kana bugun positive and negative about Kennedy Agyapong, about our candidate. Isa yau ka samu mulki through wannan bloggers da TikTokers da whatever, ka ce da ka bai yi, it will not work. They are also Ghanaians. Wani na kan online, abin da yake yin kan online shi yake survive da shi. Ina kan online, na kan TikTok page, mutane na ga amfani abin da yake yi, su kuma suna, you see, kar John Dramani Mahama become communication that minister ya zo samu bakin jini. Kullum na faɗi kamar John Dramani Mahama, he would like to leave a legacy.
No.
Ya bari, ya so ya bari sunan kirki, though at least anything and everything in his manifesto yana force kamar ya implement wani abu. Amma ministers shi na, the worst minister, Sam George, ana magana shi ƙwarai, yaro ne ya samu hankuri. Sam George ya samu hankuri. Minister of Communication, he should calm down, he should calm down. Ana magana shi too much. Ba shi kada ne minister ba, ba shi kada kama NDC mulki ba.
But are we allowed to publish misinformation to insult, attack
There are limitations to everything. There are limitations to everything.
Muna nan ga this thing, we've discussed it here. Muna nan ga aka edit a whole president cikin flight, kamar yana kwana da mace cikin flight. Wai kama wa? Wai kama wa?
Inda an ga wani da an kama
shi ne kuma a isa wangare an gan wani ba gan wani ba yi, amma wani a trace ai, inda an trace an gane wani, inda an trace da an gane. Amma it's like freedom of speech. Why do you have to a san wani sun jail mu kenan domin yin magana? The time is not yet right. It's very early. Magana we say worse, so duk sun kama mu, they should be ready. And I'm telling John Dramani Mahama, His Excellency, kama in bai duba ya taka da kyau ba, wallahi abin ga ya kama bakin jini, because people are surviving online. People are surviving online. Mun san there are limitations to everything, but if you say if somebody is sabotaging or something, so you arrest him, then you are not a president. Esa wannan abu, you should be very circumspect and very careful about specifics. Specifics, the word specifics is there. Ni ba yanzu maka in zage Mahama ko in zage wani minister kan banza, no. I will know how to talk about it, but maybe wanda kaka TikTok na bai san ka dai magana shi ba, ya je magana shi raw, ya je magana shi raw. Esa a kawo wanga da dai protect, amma not to say they want to quit or they want to kawo wanga da bar kowa bar magana. No, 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 wannan da bai aiki. Yes, bai aiki. I very very careful about what we say on air, but not to stop people from working. TikTok, people are making it on TikTok, people are making it on live videos, people are making it on Instagram, everywhere that the network is working. Suna aiki kai ne, ba kuma suna wasa ba. Wannan nana ture bai da komin da yake yana da specific person da yake follow. Excuse me to say, this useless man who came to Ghana da aka bashi security ngama, yana Turai, yana Turai, yana zagin kowa. Why just stop shi da ya fara tun wuri? Kevin Taylor ya fara tun wuri. Kevin Taylor ya zagi kowa cikin garin ga, sarakan mu, malaman mu, imamai mu duka, ya zagi kowa cikin garin ga. Ya stop mun shi, ya boda mai boda mu fifiye. This guy came here, you gave him protection till he left this country. This Kevin Taylor guy came to this country, you gave him protection. Sai ya bar garin ga yanzu da freedom of what?
How do you think the government will be interested in doing such a thing?
Such a what?
Such a thing, introducing such a bill.
Shi ne kuma they know what they use the media for last elections, and they know it to bounce back to them. Ya zo back ya attacking. So don't, what did John Dramani Mahama told Ghanaians, apart from his manifesto that he read for Ghanaians? Bai yi wani campaign ba. All he did was this imitating what we did or what we said during our power time. Isa in yayi wanga abu, ya san dole shi kuma da ya fara nga, there are ministers who are mistakenly doing things da bai zuwa kan da kamata. Dole an tag, an zana, an yi magana. They were accused. So ni na kulu na faɗi kuma John Dramani Mahama ya so ya bar legacy, amma minister shi nan wasu suna haye so da suna bisa ƙwarai, su zo kasa, su zo kasa, don sun tag mu wai arrogance of power, arrogance of theirs is too early. Theirs is yanzu suna Sam George na ko'ina kan yarban kani har ni mutanen shi je ko so suka je duba bai komi wurin bau, yana yawo, yana karɓan fans, yana karɓan fans. Ba ya samu kuma lokaci ne, power da lokaci ne. It's too early, wallahi. Aka ce wanda yi arrogance, even our word that they used for us was last minute. Some of them who don't know how to govern, they came out with this arrogance of character and arrogance. Wannan dai fine, but this very time Sam George ya zo out too early. Kowa na maganar shi, kowa na maganar shi. Even the NDCs are talking about him. Who are you and which are you? Wai wurin shi ya zo next election an bari ya lose. I saw a flyer going, only one NDC guy wa zuwa gan shi, amma shi ya bari guy ya lose.
How,
No, yes, it's not working. Just doing the talking, talking, rhetorics, rhetorics. Yes, we are there to work. We know the ministers who are working, like the Bojes and others. They are working. But what are you doing? Talking. Go and work the talking and do stop talking the doing. You see, yeah, you should stop talking the doing. You should go and do the talking. Eje aiki bar magana.
You see what?
You should stop talking the doing. You should go and do the talking.
What does that mean?
Meaning he should go and work. He should go and do the practical side of the talking. He should not talk and be there. You see?
All right, Ajiya
It's Sam George should be very careful. Soon as in a trend pa, because of the way he's doing handling things now.
No.
Amma mumun for the president, he very circumspect about what he's doing. Wannan bai wannan kasu duba yawan su, it's like they will pass the law by force. In suka pass, we know how to counter it.
No, Ajiya.
Malam Fari.
No.
Allah ya ba mu hankuri cikin garin ga.
Amin, amin, amin.
Domin kasan mun ga it's like ban sani ba wo. Hey. Abrabɔ paa ni. To.
Ali Makasa, Ali Makasa ba bai.
Oh, me kasa? Malam Fari. Brother na Saddam ya zamna nan. Ya yi maganganu mun ji. John Mahama as a listening government bai tashi no ya kawo wani abu tupu. Shi yasa yake fito da shi waje a discuss, in yayin yan kasa na so an karɓi a aji. Amma kar ya manta TikTok mutane na survive wurin nan. Mutane na survive kan social media. Mutane kuma na yi ma mutane barna wurin nan. Mutane na kashe mutane wurin nan. Mutane na bin wurin suna bata ma mutane alamar wurinsu. Shi yasa in barawo, domin barawo na sata yana kawo kuɗi ana gina da shi masallaci, yasa aka kama shi bai zama barawo ba ko?
Ah, babba ne, babban barawo.
In an san ma an yi kokar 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 aka neme shi, aka san kamar barawon nan gidan ga barawon yake, shi ke ashe shi ke gina masallacin ga. Yanzu an gane shi, kana cukun shi a kama shi ko?
An cukun shi.
Ok, shi yasa ina so Sada mai gane kamar sunan barawo barawo, ko me yake yin da kuɗin shi, kuɗin sata ne. Ko ya gina da shi masallaci hawa hawa 20, barawo ne, an kama shi, hukumuncin da addini ya gwada a yi ma barawo an yi mai.
An yi mai.
An yi mai. In ka ce kawan domin mun social media ya kawo mu kan TikTok aka zama aka yi muna campaign, she muka zo power, ya samu wani ya zama kan social media ko kan TikTok nan ya faɗi abin da zai kawo makasa tashin hankali, kara deal da shi dai, shi dai ya bani mamaki. Kana batun mun doki wasu audios ko wani su voices muka bubuga muka ce kamar ko arrogant nan ga muke wanda kake support ya zama flag bearer kuma nan shi ya fito waje zo ya admit kamar kun gan lose mu da muka lose bankunya nan, arrogance of power. Muna garin ga kuka je campaign kuka buga muna yamine shi rayen a shi muwo she mu zama mu doki kuma mu ba ku min shira mu kuwa na yadda ta biya shi yawa o mun kwanta na fiye na mun di mun shira no na yansu yan fa shi wo na yan fa nko she shi ya gane kamar it's arrogance of power. Ka zo kana blame mu.
Baluta.
Yeah.
Eh, mala.
Nyamina shiraye a shi muwo kuka yi muna shi nan, kuka gwada muna kaman kun bar yunwa ya ji mu yasa mu yan sisi fiyanu bi, mu yan sisi fiyanu bi kuka yi muna garin ga. Wannan kawai bai gwada mu kaman ku arrogant ba ne. Mu na mu ga mu kaman kun yi muna arrogance, sai sa muka cire ku. Masa don't go there. Then maganan
Sisi piano bi.
Reality, yes, suka yi muna garin ga kuka kashe ku ce muna kama fastia no mame mo fastia no mame me fastia no ma.
Mo fastia no mame.
Na sa twa me seven wɔ mmerɛ kɔ a waka kyerɛ me sɛ Nyame ahyira wo ama no ahye me ma ɛkɔm agye me ama me sisi ayɛ fiaa, me nsan fa stia ma wo na twa seven na san yi akyea gu me so woanya arrogant of power no. Enti kɔtena fie shi da kanshi ya je zauna within short time shi ya tunani kan kamar, hey, it is arrogance of power. Bar muka fita da bai kamata mu ce ma yan Ghana kamar ya makoma di mama mu sisi ayɛ fia ba. Bai kamaci mu zauna mu ce ma yan Ghana kamar Nyame na shira ya a shi mu kare mu ce musu mun san first year mame na min san twa mu seven. Shi yasa ni seven nan bai twa. Ghanaians are waiting, my brother.
No.
Ka gani yau social media mun ga ba batun wani ya je zama wani wuri ya yi magana a kama shi ake faɗi ba.
No.
Duba, mutane na zaune kan social media ga suna dupe mutane.
Wannan gaskiya.
Ana dupe mutane, ana bata ma mutane arziki, ana kwashe dukiyar mutane through social media. A yi maka karya kamar za a kawo maka gold, zo ka gamu da muri ka mu baka kuɗi, wani ma trapin kama kashe ka kuma roki kuɗin nan. Wanga mutane kana trapin su, a kama su, an trapin su, a kama su, an bincika ka, a je a kamo ka. Inda kake faɗi kamar an edit wanga pictures shugaban gari, aka ce kamar yana kwana da mace cikin flight. Wannan mace nan Kana garin ga. Ba wani ya ce bai ta da kanta ta kawo kanta wo. In ka kawo kanka, an yi da ke. Politics muke yin nan. Fine, daga baya wannan in wannan ma kake faɗi, an yi ma John Mahama da yawa. Yana batun Kevin Taylor kullum. Ni batun mutane na batun Kevin Taylor ya zama na Turai ya zage mutane. To muna garin ga, muna garin ga o, ya sunan shi, Kennedy Agyapong, wani zagi ne bai zagi mutane garin ga. Yau da ake ce kamar ya zama antichrist nan, inda ya sunan shi ma ne, Abronye Apapun ko Abronye ke ce mishi kamar ya zama antichrist. Turai ya zama yake zagin abin ga asɔfo da pastors cikin garin ga. Garin ga yake. Kuna power 8 years, menene bai faɗi garin ga ba? Ah, har ya ce ma Nana Akufo-Addo ya gwada mishi showdown nan duka. Menene bai faɗi garin ga? Me kuka yi mai? Me kuka yi mai garin ga? Kennedy Agyapong ya zauna kan TV shi, kan dandalin shi, ya gwada kama ga wani samarin da bai son batun shi, bai mugu mutum ne, kowa ya gamu da shi ko ina a buga shi, abin da zai zo duka ya zo. Aka je aka kashe samarin da saboda bugu da kari aka yi ma yaron nan. Bugu da kari kenan. Me aka yi ma Kennedy Agyapong da kuka zo power 8 years? Me kuka yi mai Kennedy Agyapong? Cikin partin kuma ba mutanen da bai wa wanda ya ragama, ya zagi kowa. Kennedy Agyapong cikin partin ku.
Wait, I can't even repeat it. Some of the things he said.
Some of the things he used to say in this country. Esa na ce kamar wanga da zuwa zama da shi president garin ga, sai ya ba mu spray mata mu yi ta fesa ma sabi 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 su da mu ko dai mai, domin shi bai wuya ya ce ma mace kamar gindiki na wari. Oh yes, bai wuya ya ce ma mace wannan. Esa matan Ghana na jiran shi.
Ajiya
Dai zai ba mu powder ni ko spray dai ba mu mu yi ta fesawa cikin wandunan mu ko me dai gaya muna. And you are sitting here. This is a broad wani abu da ya kamata mu duka mu duba ta wani fanni zai taimake mu, ta wani fanni ne ba zai taimaki ba. Law za a pass law kuma duka akwai yadda ake shirya shi a aje ga abin da ka yi ya kama ka. Wangan gaba shi cikin in ta haka nan za a yi shi ya taimaki mu duka, domin going forward muna so decency cikin kasan ga. It shouldn't be like domin an taba yi ma Akufo-Addo na a bar shi haka na a yi ma kowa. A'a, wani ya kamata ya zo ya stop wannan abu. In ka zama in kana Turai ne kana wani abun ka, Turai su ma suna da dokan su, su riƙe ka wurin nan. Amma in ka zama Ghanaian kana cikin Ghana, there are certain things, don't do it. A'a, in ka zama mutumin Ghana ma kana Turai kana wani abu against Ghana, mu da Ghana, mu da Turai inda kake nan muna da dangantakan da dai sa a investigate ka abin da kake faɗin ga gaskiya ne ko karya. In karya ne, doka ya yi aikin shi. In gaskiya ne, a baka hanya ka continue ka faɗi shi saboda maybe ya taimaki al'umma. Wannan ba laifi ba ne. So ni abin da za a kawo nan, wannan dokan nan, John Mahama ba wicked ba ne, ba Hitler ba ne. John Mahama ya san abin da ke da kyau makasan ga, kuma ya san abin da za a yi going forward mu samu decency. Yau muna batun a yanka gashi sukunga, ba gashi na murka muna faɗi ba, ba batun yanka gashi nan ne decency ba. Wani na nan kwali-kwali ne amma mugun kanshi ba easy ba ne. Wani gashin shi buwa ai masu kwali-kwalin na ma Malam Fari na duba kanka. Shi yasa bari dai sai wurin da kagan ko. Shi yasa Saddam, ka san kaman ba gashi buwa ke sa kan mutum ya ƙarfi kuma ba kwali-kwali ba. Wasu akwai wani ma kwali-kwali ne kan shi ƙarfi, wannan na gashin shi da yawa, shi ba kan shi ƙarfi.
Halima ta kawo problem. Ki go problem an gori ki. An gori ka program kaki. I would not like to miss you. An gori ki program.
Na duba kanka sai daga kamar kai ba kwalkwali ba ne.
Wode waka mate why?
Manka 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 ne saa o. Mede mfatoho na ɛyɛɛ.
Halima bɛ kuni pa.
Ɔkyea me ɔdi ma asɛm ka. Ɔse nana waso mu a. Ɔde waka mate. Wobu baabi nso mi ti bɛ. 0553683010 masu kallo ku kuma kun ya ku shigo ciki. 05536830 mu mɛma ahwɛfoɔ nso bɛbu kakra.
Kana so Dare o.
Wode ba te ɛyɛ hwee.
Wai, ajiya, eh hwee.
Ani bata kawo problem kan setting.
Me sɛ nwi kakra wɔ me ti.
Sɛ nwi wɔ wo ti.
Aha na Aha no pɛ.
Aha pɛ na ayɛ wei. Ɛno pɛ. Ɛnti na mekasa mekae sɛ no ma mehwɛ. Malam Fari. Me deɛ no ɛnte saa.
Ya kuri wa ke kan layi. Hello. Hello.
Hello, good morning.
Morning. Sunanka da inda kake kira?
Ina kira wurin Jamestown, ina Jamestown. Jamestown.
Jamestown, ina jira, ina jinka.
Hello.
I think that the viewer is listening to himself on TV. So 0553 683 010. Nso betumi afrɛ na nam wake kan layi. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka da Sannu ka da Kwan lafiya.
Sannun ku da gida. Baba ya ke gan Najeriya ku dukan Malam Fari ya harka.
Alhamdulillah, ina jin ka. Baba.
Barkan mu kare. Yace NPP kayan ba party nan ne bai da kyau ko ya suka yi masa. Duba wa sarkin da ke zuwa yanzu. Komi na sakewa, amma still wanda suke wannan suke. Ba su ba mu hanya mama ya yaki. To yanzu kuma kowa gane su. Ka gani ba kamar karyan yanzu ya gane ke so ba gaskiya. Party nan ne ba kamar leadership ba. Zage-zage da mun dukan ba NPP ba da mu ba mu san waɗannan ba. Ya so ga vice president matan shi tana ce babban mutum, you are incompetent, competent John Mahama, competent John Mahama. Amma dukan ga da mu ba mu san wannan duka ba. Ka gani don su suka kare wannan wani asusun da kuma ya kira ruwa kan shi ruwa zai kare. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai kuma kaga kira 0553 683 010. Jalaluddin wai Mahama should be careful with this step he wants to take. It won't help anyone. Yankuri, wake kan layi.
Hello.
Na'am, sunanka da inda kake kira?
Suna Suleiman, ina kira Santa Maria.
Suleiman, Santa Maria, ina jinka.
Yo, ya hankuri, ajiya na wani magana. Ka je in ka duba samarin nan, samarin ya yi yana attack, bai ce wai abin da aka yi ma Nana Akufo-Addo yana da kyau ko desin bai da kyau ba. Kana cewa ba abin da law da suke so su kawo nan, wannan law nan mutane, even mutane government even police da masu enforce that law nan ma sun da kuma wannan law nan su against kowa.
Haka ne.
Da wannan maganar da suka yi na ana yin shi radio station, ana yin shi social media da bai da kyau nan. To dama duka ma law na nan ana bin su ai. Law na nan ana bin kai magana da bai da kyau ana chasing ka. Sai wani law ne za su kawo daga parliament a zo a pass. Wannan ba mu gane abin gan shi ba. Kan sun da ku su bi da sun wuri in ya so su bar ku, especially ku media. Yanzu ba ka ku yi zauna kan radio station ku yi wani magana da bai da kyau. Ka fahimta, yana rufe a bayyana da Canada, Japan. Abin da ya sa muke ji bai bar ma abun ya da Canada, Japan nan ba su bar NPP ba. Sun da ya NPP, sun zage ya NDC ko na kariya. Sun zo power. Da social media NDC ya yi sai zo da su power. Amma sun bar nasu suna sassa na wadansu. Kevin Taylor ke faɗin ga Kevin Taylor ya zage Chief Imam. Musulmai ba su gani ba. Kevin Taylor ya zage malamai mu. Musulmai ba su da ajiye da su gani ba. Idan bai ya taba yin magana ya against Kevin Taylor abin da yake zagin musulmai. Don shaidan duniya shi da shaidan lahira fa. Don ya yi kun samu amfanin shi. Don ba gan zarafin shi ba. Ko na kariya. Amma ya gaya muna kada Japan ya taba zagin Chief Imam. Amma Kevin Taylor, just kuma Kevin Taylor na zagin Chief Imam. Yana zagin musulmai da.
Oh, line ya drop. Yankuri, ke kan layi.
Salamu alaikum.
Sunanka da inda kake kira?
Allah ki Malam Fari.
Desperate correct.
Babawo, ina jinka.
Na Malam Fari, kwan lafiya, ya gida, ya ƙoƙari da
Babawo, ban ji ka kuma ba firan mun nan.
Eh, ne na ji ka ji insha Allah dan da kai ranar kace ka tafi ko mene ka kira mun nan.
Ko haka na gaya.
Eh.
Kwanan gara wadda na da zafi too much.
Ba ai to mun kira ka, mun kira kai insha Allah da ikon Allah.
Na ji.
To me sunana me kunna mai barka tare kuma na mai barka da yau, ajiya kuma na mata barka da yau. Allah ta saka muku da alkhairi.
Amin.
Batun Haruna Iddrisu, gaskiya ya kamata ya san irin matakin da zai ɗauka, ya san irin takun sakan da zai yi, don saboda irin abin da na ji kun fada da abin da zo ya faɗi, gaskiya ya kawo damuwa. Don yau in aka ce za a kawo wai a saki mata su saki gashin su, yau ka duba irin bayan da kai Malam Fari, duba irin gwagwarmayar da kuka yi school, ka gane ko? Yau ka duba lokacin da mu da kan muke zuwa ma school, muke zuwa Asim, muke zuwa Asawase school, muke zuwa Ababu school, muke zuwa Mudulbi. Kai da kanka kana sanin cewa kamar mu musulman na akwai bambanci. Ka fahimce ni ko? To me zai sa yau sai a zuwa ce wai kawai a'a, wai musulman da arnan da menene gashin su yi ɗaya?
Haka ne.
To kaga ya kamata an kawo shi ne ya zo ya share musulmai hawaye. Wani lokaci wani irin yaki ne ba saboda a baya ba. Ka gane ko? Allah kiyaye na mutu ga mubarak ya yi yaƙin ga ba wasa ba. Shi yau Allah ya kaddara yau ka zo ka samu wanga matsayi, she ka nuna musulmai cewa kamar ka zo ka muna yaki ne, mu maka kwaci hakkin mu ka ba mu, amma ba wai za ka zo abin da aka baka nan ka zo ba shi za ka yi ba. A wannan ni dai ba wani ba, ni ba ban goyi ra'ayin shi ba. Ya kamata ya sake takun sakanci ya so mu ma musulman education mun nan mu ma mu ce alhamdulillah. Kamar yadda da suka fari da in ka je classes kana sani wa musulmi ne, kana sani kamar wa anniya ce. Ya za a ce kamar wa musulma ta sa guntun riga? Ya zai yi? Ka duba maka shi abin da shi ne makarantar mu ma, ka duba irin yadda rigar makaranta ta kai wa kasa. Sai yau a zo a ce kamar wai a'a, ka zo ka wani salo daban da zai kawo mana damuwa cikin yaran musulman mu zango, wannan bai dace ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na gode Babawo. 0553-683-010. Kai kuma kai ka kira ka tofa albarkacin bakinka. Yusuf wai Mahama and his government have no right to stop us from talking. We will collapse the government if they attempt it. Kamilu wai NDC running away from their own shadows. The same party that used Kevin Taylor to attack everyone in the country. I don't know whether we have a caller. Yankuri, wa ke kan layi? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka da inda Eh, Baina kake kan ga.
Ina kan Baina kenan ko? To, ina son contribute.
Ina jin ka, sunanka?
Okay, sunana Ibrahim Landlord. Alhaji Ibrahim Landlord.
Daga na?
From Abelemkpe.
Abelemkpe, ina jin ka.
Ina min quick wasu abubuwa biyu nake so yi magana kai.
Na'am, ina ji.
Kan batun education na. In ka shiga cikin maganan da kyau. Dan religion akwai wasu abubuwa na an consider. An ce religion ba batu hijabu ba shi ba.
Haka ne.
Za a iya ka saya kan hijabinka. Tukuna religion kamar wani gayin da kamar Achimota ne.
Ya Achimota na.
An consider shi ya zama religion. Ko a gano ko ya zama medical, kamar yau in ka cire gashinka akwai abin da zai same ka. Wannan kuma ana consider, amma ka su doki abin tira kaman ba an ce kowa ya je ba kowan gaba yan kuri mutane yayi ku yi bincika kadan ku ta tambaya kuma dai ba ku da wannan fahimta. Tukuna na biyu kuma batun social media nan da wai an ce wai John ya ce zai ban wangan nan. Malam Fari, yau kai station kunga registered abin gani. Ana yi akwai ethics ko ba gani bane?
Haka ne.
Wanda ke zauna cikin gidan shi ke buɗe abin ga wanga social abin ga kan wanga shi cikin ɗakin shi, wa ke regulating shi? Batun su ake yi. Batun su ake yi, ba ya doki in za compare ba dokan ba compare orange da abin ga apple, so ba gani Don shi akwai shi haka nan suna da yawa, dole sai an regulate.
Haka nan ne.
Kuma malam Fari, cikin duniyan ga da muke, duk abin da daidai wanga rules and regulations duka fake ne. Don shi abin da ne ma zan ya abin da kenan. To, salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai, mun gode da kai kuma naka ra'ayi. Kai kuma kaga kira 0553 683 010. Yankuri, wa ke kan layi? Yankuri, wa ke kan layi?
Hello. Sunanka da inda kake kira, yankuri.
Hello.
Na'am, suna.
Number.
Ya sunanka da inda kake kira?
Allah shi ya.
Nipa ne di agye a na di agye sɛ waba line no so aba. All right, we will still pick our last caller. 0553 683. All right, wake kan layi. Hello. Okay, all right. I think ɛyɛ yɛntwa so, ɛyɛ meda ase. Hwɛ, ɛba yɛfrɛ no sɛn, religious, that religious thing na school nan de mu mun je school na wani, so we understand how it works there. The issue is that musulmi bai da wurin huci. Akwai schools kadan ne da kaje wurin they recognize. School da kanshi ma na dokan kuɗin su su gina masallaci su ba musulmai. Wannan wurin sallah kawai kenan. Ba mu muka ce addinin nan ba wurin kawai ya saura ba, akwai wasu ababa kuma da suke da muhimmanci, especially for na mace. Yes, bai yiwa ni in ba dana mu ji da kyau, babana, umana, rafani na, yayana da kuke kallo na, bai yiwa kai ka ba danka horo na addinin Musulunci wurin suturanta, wai don da ta je suku kawai, wai kafanta da take rufewa cikin addininmu ya ce aura ne na mace, da hannunta from nan zuwa nan da aka ce aura ne na mace, da kirjinta da gashinta, wai don da ta te sukuru wai ta yi mai Wai ta fite ta ajiye kada
Ta cire wannan. A rufe kuma.
Wai kada ta sa ta rufe aurenta da Allah ya ce wan aurenta ne, kuma ta balaga, yariyar nan ta balaga. Mu sa hankali, mu addinin mu na balaga nan ba 18 years bane.
Sam, ba 18 years bane.
Ta balaga, amma wai ta fita jikinta, wai ta yi mai ya ke kiran shi naked, ya ke kiran shi.
Ta yi sirara.
Ta yi sirara ta je suku. Kuma ba haka dokan kasa ya ga yabo. Dokan kasan nan ji shi wai kowa na da daman shi ya yi addinin shi yanda ya kamata. Addinin nan suturanka kuma na ciki.
Na cikin.
Ni dai ni Malam Fari na gaya, addinin nan wan ba batun NDC NPP ba ne. Mu fita wurin. Eh, ba batun ND, ni wanda dai mai da abin NDC NPP duka, ni ban kana maganan kama ban ji. Wan muna batun addinin Musulunci ne. Mai yiwa na yi magana, ajiya ta yi magana, ya yi magana, kai kuma da kake kallo na ka kara ba ka kara. Haruna Idrisu ma ya gano.
Oh yes.
Na ce ba batun NDC NPP ba ne. Ni dai ni ban yadda in ba yariya na training. In ji wani way, it is what it is. Kamar mu musulman, in everything we are in the minority. There is nothing we can do about it. Sukurai ne, mu bamu da sukurai da yawa.
Sam.
Sukurai da suke sai kan kafansu da ina son te, kina son ki te, kina son danki ta te, ina son dana ta te, ba su da yawa kamar na arna. So dole mun je suku mu da arnan, amma in dai mun je suku mu da arnan, ya zama kin kamar in sukun nan na gwamnati ne, ina da dama na in shiri na wanda ya daidai da addini na in je suku.
Haka. Ai ko ya ba.
It is about the color, it is not about the way you sew your uniform. In kalan nan green ne, ni na yi shiri na ya yi daidai da na addinin Musulunci. In kowa ya gane ni ya san kaman yariyan ga a mota take zuwa.
Amma musulma ne.
Amma musulma ne saboda dressing ta, saboda yaran nan ya ka don wallahi tallahi, eh, ban bin ku bashin rantsuwa. Abin da ke ciki ne, yariya da aka bata horo ta rufe kafanta, ta rufe hauranta har ta girma da shi, ta kai lokacin da ta SHS, in ka ce ta fite, ka reduce confidence level ta by 80%.
Sosai.
Listen to me very carefully. We play, we joke with everything. The moment you say she should dress like that arniya, kai ka reduce confidence level ta by 80%. Wannan kawai ya affect ta ta je school. Kamin ya fita jikinta, She ta yi first year, second year, ta kare da ta third year. Kuma ya fita jikinta, ya fita kenan, ba yanda da ka yi ta komo gida, wannan life za ta wuta na yi.
Domin tana continue ne yayi, ba ta koma baya.
Shi yasa mu bar addini mu nan na munafunci. In bai da kyau, bai da kyau ne. Mu haka addinin mu ya gaya, bai da kyau. Ba batun wani doka, ba wani dokan kasa da ya ce yariya da ta school ta saki ta yi dress da dai banka. Ka'idodi ne na school, ka'idodi kuma na school ya kamace ya yi daidai da kundin tsarin mulkin kasa, which is the constitution. And the constitution says every one of us has the right to practice his religion the way he wants it. Yaron Achimota nan kan religion suka saya.
Haka. Sai sa me yasa
Da ya je school ya kare, bai fite dreadlocks nan ba.
Allah.
Bai ban ya zama zuku school ba.
Sam.
Shi ya kare the overall best student in the school. Yau the biggest secondary school in Ghana, let's listen to it, the biggest secondary school in Ghana is a Muslim school. That's the Islamic school in Kumasi, Abrepo Junction. That's the biggest secondary school in Ghana in terms of population.
Wurin da ta je.
Suna da population sun fi kowa. When you go there, it's not only Muslims who are there. Kanina mata biyu da namiji guda wurin suka je school. Kuma alhamdulillah. Sun kare, ba su yar identity su as musulmai na ba su yar ba, yana tare da su.
A ni na ga wata yariya kan TikTok ga. Arniya ne. Amma wai Islamic school ta je. Ya bar ta saba da rufe gashinta.
Sai wurin ajiya. To haka no ka bar diyanka ya je school, ya je yana yanka kanshi, yana sa shiri, yana sa guntu guntu kaya, ya ban ya saba da shi kamin ya fito gida.
Wallahi yariya arniya ne.
Kamin ya dawo gida ya saba da shi.
Abin da ya bar ma, Da ta yi girma ta kare school na sai ta koma musulma kenan.
Eh, shi dai kiyayewan Allah.
Wallahi yariyar nan.
To haka kuma kai ma danka dai je da ya je da ya she bi su.
Je bi su. Ah, mun san su mana, mun san su. A yaran mu da yawa.
Yasa mu tashi mu yaki ba batun Ba batun wanga bane.
Mu yaki o.
Akwai yara mata da yawa sun fita gida virgins, suka je su, kamin su dawo sun lalace.
Sun babata. Allah sun lalace.
Yaran maza da yawa sun shiga school ba su iya shan wi ba, wurin da su je su koyi. Wurin na is a whole new environment. An kiyaye kama ya ka kare.
Balle balle an sake kasa gaga.
ba kiyaye isa kuma mu yaki kai.
Wallahi.
Kuma mu yaki kai. One one minute ya so mu tashi.
A taƙaice dai, batun freedom of speech, ana son a ki mutane su sani kamar freedom of speech na yana da limitation fa. Ehe, in an baka freedom of speech akwai limitation. Kuma shi brother nan da ya magana finally ga ya ce kaman shi, kaman yadda muke cikin studio nan ga studio ko kuma every media, kuna da dokokinku da ake baku wanda ke Yes, wanda ke zama gidan doki phone nan aje gaba na hakan ga ina TikTok ni wa wando kake kaina.
shi last caller. Ba wani doka.
Eh, sannan na magana da ba daidai ba, ya kamata a bincika ni a gane. Kuma kasu manta suna batun wanga har wayo Kevin Taylor, Kevin Taylor inda yake na kuma akwai doka yi yasa maganganun da yake wurin nan ana checking shi. Inda maganganun da yake yin nan, wani maganan da yake su wurin nan dokan su bai doki ba, da sun zo in ya zage wani nan da ya zo gane na she mai shi ya zo police station ya zo ya report shi kamar wanga ya zage ni, ya ce ni kaza, ni kaza ne. Ku gan ko in an bashi security, an bashi security ne saboda karin miyagu su attack shi, su karɓi wani abu shi hannun shi. Ba an bashi security saboda kar wanda da ya zage ne kasu zo su kama shi ba ne. A bar shi. Kaga mutum ya fito America ya zo nan ga, balle shi matsayin shi da yake da shi wurin nan, kamin ya zo nan America ido suna kan shi fa, ba su su sake shi ya zo nan ga wani ya yi mishi abin da bai dace ba. Sa dole ne a ba shi security. Kan da ka san kamar ya zage ka karya ne, sai ka je ka report shi, ka saman shi inda da ka sama shi, a kira shi, a tambaye shi da ka ce ni kaza ne, me ya zo da suke batun ya zage chief imam. Chief imam garin ga, ya sunan shi da pastor su, nation pastor, ya sunan shi ma ne? Oh, baban nan.
Bempah.
Bempah, Owusu Bempah.
Owusu Bempah.
Owusu Bempah da ma e kashe muna chief imam ma, chief imam ce masa ni ba shi ne kashe ni ba, in ya ce na mutu ma na mutu, ko bai ce na mutu ba. Shehu Usman shi mai rahama ne da mutane ke cin alfarman shi. Shi yasa shi da kanshi ma ya tun yafi ma yaro, yaron kuma ya komo ya zo ya ba da, ya zo apologize kamar abin da shi yayin nan ba daidai ba ne, bai gyara ba. Yasa kowane musulmi ya yafe mai, mu bar wannan munafinci. Shine ya zage musulmai, ya zage musulmai masa. Muna garin ga mu musulmai zallama muna zama kan social media muna zagin juna. Shi ka gani yan tarika na zagin yan ahli sunna, yan ahli sunna na zagin yan tarika, suna sa su wuta, suna kona su, suna haramta komi su.
Ciwo mu guda.
Ciwo mu guda ne. Shi yasa mu bar wannan magana. Shi arne ne ma bai san ma value su mu ba ma. Yasa in yayi wani magana rashin sani ne, sha bar shi da rashin sanin shi. Ni arne ya zage ni da addini na bai min ciwo, saboda ni bai san ma magana addini na ba, ya ji da kanshi, shi ya san abin da yake ciki ne. Shi yasa wannan maganganun nan mu bar. Finally, Ya hankuri, finally, Malam Fari, Hajj board.
Thank you.
Hajj board yanzu mun fara, mun kawo communication director mu.
Ba mu jin ku.
Mun kun ji mu, muna son ma mu zo kan dandalin kanga da shirye-shirye, mu zo mu bayyana da kanmu kan dandalin ka. So after wannan mun wanga mun yi firan wannan ya so ka ba mu rana she mu zo.
Insha
Hajj board chairman Alhaji Rauf Tanko, Ubangijin Allah ya kiyaye ka ya kuma sa maka hannu. Ragowar da His Excellency John Dramani Mahama ya kawo muna shekaran gana 2026, mun gode mishi ƙwarai, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sai bayan shi dola ya je ƙasa, ya je ƙasa, ya je ƙasa, ya shiga cikin rami. She cedi ya zo ya ci sarauta kan dola.
Mun gode.
Shi dai bar mu duka mu ji daɗi. Na gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai. Mu kuma Saddam.
Alafari a bari in gaida ni shani Kevin Taylor ga mun bar ma Allah. Allah da kanshi ya kama shi. To shi ya zagi kowa cikin garin ga, wai kan mu fari kuma zagi kowa cikin garin ga.
Masa.
Isa mun chief imam ya zama mai yunwa, yasa kowa ya zage shi, no.
Oh,
Shi komin mu ne, yasa wani zage shi ya zage mu. Isa ni ban bari wannan mashayi Kevin Taylor ga zai zage shi. Sa wannan media something da John Dramani Mahama dai kawo nan, he should forget it. It will not work. Ya ga demonstration for demonstration cikin garin ga. Wannan abu bai hold. Kada ga maybe parliament na sun fi mu yawa, yasa they will suppress us to push some agendas. It will not work. The Ghanaians will speak for themselves. We are not going to fight for Ghanaians. Yasa let me bari in gaida incoming national organizer now, Honorable Moses Abo, the bulldozer, the Blue Army, Honorable Moses Abo. Kwan lafiya da safin ga. In gaida Honorable Mandela, Greater Accra Mandela, incoming youth organizer of the region. Bari in gaida Oti Charles Otin, incoming deputy secretary of our region. In gaida JFK of our time, still maintain JFK can continue the good work of the party. Waɗanda suke zuwa nan duka an je an mess up. Ka je constituency ba, ka win constituency ba, kana neman power nan ga babu ba kowa power. We will fight for JFK for him to continue his good work. Na gode.
Alright, masu kallo, nan lokaci dai bamu da mu kawo ƙarshen Tsarin Safiya da safin nan tare da ni Malam Fari. Na soma ne da Hikmatu Abubakar a MCR, Sharifatu Ayuba ita ce producer na, tare da taimakon Eric da Alex. Mun sake dawowa gobe, Allah ya da daidai ƙarfe 7 da safe. From now, it is Vendetta. Keep watching Baina TV, you're always connected to your world.